Zamfara mun ga garkuwa, sai ka maida ta sabuwa, da juna mi ta jituwa. Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallon mu, barkanmu da saduwa a cikin shirinmu na Ceton Al'umma. Shirin Ceton Al'umma shiri ne wanda kan zo muku daga nan gidan talabishin na Al'umma TV da ke nan jihar Zamfara a garin Gusau. Shirin Ceton Al'umma shiri ne wanda yake gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki nauyin kawo masu kallo shi domin a wato fayyace zare da abawa game da abin da ya shahi gwamnatin jihar Zamfara. Kasancewar gwamnati ce mai fayyace komai domin talakawan jihar Zamfara. A daidai wannan gaba, masu kallon mu, muna tare da babban bakonmu da za mu tattauna da shi game da abin da ya cima talaka damuwa, shine abin da ya shahi ilimi a jihar Zamfara. Yau za mu ji wani mataki gwamnatin jihar Zamfara take da shi akan abin da ya shahi ilimi, da kuma wani abu da yake ɓoyayye game da abin da ya shahi ilimi na jihar Zamfara, da kuma wata hukuma da take yin haɓasa game da abin da ya shahi ilimi a jihar Zamfara, musamman ilimi na makaranta ta farko wanda yake ita ce tushe, wadda aka kira firamare a Turanci. A daidai wannan lokaci muna tare da wato wani zakakurin ɗan jihar Zamfara wanda ya kai ga mataki na zama profesa a gehen ilimi, wanda wannan cancanta ce mai daraja gwamna ya kalla da ilimin shi da gogewar shi, ya zakulo shi ya bashi wannan ma'aikata domin a tallafa ma al'ummar jihar Zamfara, domin 'ya'yan jihar Zamfara su samu ilimi ingantacce. Wannan zakakuri namu shine Profesa Nasiru Garba Anka, Makaman Sokoto ta Kudu. Yau za mu ji menene ake ce ma ilimi, sannan ta yaya aka samun shi, sannan wani shiri ne ake yi domin al'umma su amfana da shi ilimin. Wannan bayani zai zo muku tare da shi Profesa a wanda yake masani ne akan abin da ya shahi ilimi tun daga na firamare har abin da ya kai ga makaranta ta kul, wato tertiary institute. A daidai wannan lokaci, masu kallonmu, za mu ji daga bakin Prof game da abin da ya shahi abin da ya kai ta bayani a kai a wata hukuma mai suna BESDA. Mai girma Prof, yaya za ka bayyana wa masu kallo matsayin ita wannan BESDA?
A taƙaice, a Turance ana nufin Better Education Service Delivery for All, shi ne aka taƙaita zuwa
Zuwa BESDA.
Wannan program ne a ƙarƙashin wannan hukuma tamu, tare da haɗin gwiwa UBEC, hukumar ba da ilimi bai ɗaya ta ƙasa baki ɗaya. Ko da na zo, duk da yake program ɗin an riga an kammala, ya ƙare, amma ganin cewa yadda jihar Zamfara suka gudanar da shi wanga program ɗin, ita hukumar UBEC da haɗin gwiwa da World Bank suka ga an yi tsari mai kyau domin gudanar da shi a wannan jiha, kuma aka ga cewa ya kamata jihar Zamfara ta amfana da kyauta kamar reward.
Sakamakon ƙwazon da suka yi.
Ƙwazon da jiha ta yi.
Wannan shi yasa aka samu tallafi na fiye da biliyan 6 zuwa ga jihar Zamfara. Cikin hikimar mai girma gwamnan, lokacin bayan an rantsar da shi a matsayin gwamnan wannan jiha tamu, ya je ya sami ita hukumar UBEC domin fitowa da na kuma nashi tsari yadda ya ga ya kamata a ce wannan reward ɗin da aka samu an gudanar da ita a wannan jiha tamu. La'akari da yadda muna da ɗalibai wanda yake ba su da isassun azuzuwa. Muna da makarantun nan Islamiyya wanda ya kamata a ce an zamanantar da su domin an kawo ilimin zamani a cikin yadda suke gudanar da karatunsu. Shi yasa kaga aka kawo wannan makarantun na tsangaya guda uku, guda a Gusau, guda a Ƙauran Namoda, guda a Gummi. Duk waɗannan makarantun na tsangaya an yi su ne ƙarƙashin wannan tsari, program na BESDA. Kuma an kammala su, har an hannun ta Gusau ma an hannunta su ga waɗanda su ke da wannan zawiyar domin su fara gudanar da karatu. A cikin waɗannan tsangaya, makarantun nan tsangaya, akwai azuzuwan karatu, akwai ɗakin kwana da gado da katifa da filo da Bedsheet na ɗalibai, har da mosquito net duka an tanadar musu.
na ɗalibai.
Akwai bayi na toilet na wurin amfani na su waɗannan ɗalibai, kuma akwai kitchen da aka tanadar domin dafa musu abinci. Duka waɗannan a ƙarƙashin wannan BESDA program. A taƙaice, bayan waɗannan akwai gini na block mai ajujuwa guda uku da office da store wanda yake an ba da guda 15, a halin yanzu an kammala 10. Akwai kuma block na mai duk ajujuwa guda biyu da store da kuma office, su ma an ba da guda 10, a halin yanzu an kammala guda biyar. Akwai gyare-gyare na sabunta azuzuwan da suka lalace, so an ba da guda 152 a faɗin wannan jiha. A halin yanzu kuma an riga an kammala guda 101. Akwai gini na azuzuwa benaye, story buildings masu azuzuwa guda takwas, su an bai da guda shida kuma an kammala guda biyar a halin da muke ciki yanzu. Akwai learning sheds, su kuma an ba da guda 16, an riga an kammala guda shida yanzu. Sannan kuma akwai tsari na samar da kujerun zama ga su ɗalibai wanda yake an tanadi kujera 9,420 duk a ƙarƙashin wannan tsari na BESDA.
Wannan tsari. Kuma duk a cikin jihar Zamfara.
Duk a cikin jihar Zamfara. Akwai littattafai kamar yadda na ambata tun farko na ko textbooks a kan fannin Turanci, English language, mathematics, basic science and technology, civic education da kuma Hausa.
Hausa.
Kowane an yanzu haka suna nan ƙasa. Ana jiran idan watan 9 yayi aka dawo wani sashe na karatu, za a raba zuwa ga makarantun nan kowane 51,000 ɗaya kowane wa'annan darussan.
Darussa.
Eh.
A kowace local government ko a kowace makaranta?
A 51 ne kowane, za a raba su a kowace local government, LGES, domin a raba Eh.
makarantu. Cikin nasarorin mai daraja gwamna da muka gani yanzu ko muka ji daga bakinka, akwai ita wannan makaranta da aka samu kammalawa, wadda ka ba da misalin ta a hilin jirgi, ana filin jirgi na Gusau. Ita wannan makaranta za ta zauna hannun ita UBEC ta Zamfara ne ko za ta zauna ƙarƙashin ta gwamnatin tarayya ne?
Duk ita hukumar UBEC ta ƙasa ba su gudanar da makaranta, sai dai su gina su ba hannun ma ita wannan hukuma ta mu ta jiha. An riga an gina su kuma an hannunta.
Hannunta.
Gudanar da waɗannan makarantun ne yanzu suna akan hakkin mu domin gudanar da su. Sun gina sun bar ba jiha baki ɗaya, iyakarsu su gina su hannunta ma jiha. To waɗannan duka makarantun ne da kaga ita hukumar UBEC ta ƙasa ta gina, to dukkansu sun har riga sun hannunta mana. Bayan wannan ita smart school ta filin jirgi, akwai vocational schools waɗanda aka gina kuma ita hukumar UBEC ta ƙasa ta gina kuma ta hannunta ma wannan jiha. Insha Allah, kamar da na ambata, watan 9 za mu fara koyar da ɗalibai a ciki. Buƙata kawai domin a yi complementing su nasu effort, wannan ƙoƙarin da suka yi, ana buƙatar ita kuma gwamnatin jiha ta ƙara samar da wata makaranta ɗaya ɗaya a kowane zone. Ya zamanta kowane zone akwai makaranta biyu biyu domin koyar da yara. Wannan makarantu ne, makasudi shine akwai trade, sana'o'i waɗanda za a koya ma yara. Insha Allahu akwai tsare-tsare ma suna da mun fitar na hanyoyin da za a zo a samu waɗanda za su koyi waɗannan sana'o'i da kuma waɗanda za su koyar da su. A mataki ne na JSS, akwai JS1 za su yi wata 2, JS2 za su yi wata 2, JS3 za su yi wata 2, wata 6 kenan, kuma za a samu abin da za a tallafa musu ta fannin da kowace hanyar sana'a da mutum ya koya, da ɗalibi ya koya, insha Allah.
Zai samu dogaro.
Da ya samu dogaro ga kanshi. Saboda makasudi ana ganin ba wai a zauna kawai a koya ma yaro karatu wannan ilimi ba. To wata sana'a ce zai iya koya domin ya dogara da kanshi. Akwai ɓangaren noma, agriculture, akwai ɓangaren sarrafa abinci, akwai kuma ɓangaren kamar auto mechanic, electronics da kuma gyaran waɗannan wayoyi, na'urori masu amfani da ƙwaƙwalwa, insha Allah.
Duk dai don a inganta rayuwar ɗalibai.
Sosai kuwa.
To wannan tsari gaskiya tsari ne da 'yan jihar Zamfara za su yi alfahari da shi. A cikin wato har wa yau ita wannan makaranta, masu kallo za su so su ji makaranta ta koma hannunku kuma za a shige ta a daidai a watan 9.
Insha Allah.
Ba mamaki mu a tambaye mu ta wani hanya mai kallo zai iya bi don kai ɗan shi ko kuma cancanta shi domin samun shiga cikin wannan tsari.
To alhamdulillah, kamar mu a hukumance, duk abin da za a yi mu yi domin kawo sauyi ga yadda ake gudanar da al'amura saɓanin yadda aka saba a baya. Mun fitar da namu tsari na zaɓen zaƙulo yara masu hazaƙa domin a ɗauke su a cikin wannan makaranta. Akwai screening exercise na farko da muka shirya in Allah ya yarda, wato zaɓen yara, za a yi musu jarabawa ta farko, sannan kuma za a yi musu jarabawa ta biyu. Duk waɗanda Allah ya ba nasara, insha Allahu su za a ɗauka a wannan makaranta. Ko wurin ɗaukan malamansu an zaƙulo ne daga malamai masu hazaƙa daga wurare daban-daban. Aka zo aka zaƙulo su masu hazaƙa domin makaranta ce ta gwaji. Ba za a yi wasa ba ta kasance kamar waɗanga makarantun da yadda aka saba. To, an zaɓe su insha Allahu, suna nan ma akwai za a kai su training yadda za a gudanar da makarantun nan in Allah ya yarda. Ko zaɓen ɗaliban kuma za mu zaɓi ɗalibai ne masu hazaƙa through wannan screening process. Za a yi jarabawa ta farko, wanda suka samu nasara kuma za a kai su zuwa jarabawa ta biyu, wanda suka samu nasara kuma za a ɗauke su insha Allah.
Na'am. Masu kallon mu, muna tare da Professor Nasiru Garba Anka, wanda yake shi ne shugaban hukumar ilimi bai ɗaya ta jihar Zamfara. Kuma mun ji irin nasarori da aka samu cikin wato shekara ɗaya na mai daraja gwamna da kuma jagorancin shi daga lokacin da ya shigo kawowa yanzu, wanda yake a tarihin jihar Zamfara shine profesa na farko da ya fara jagorancin ita wannan hukuma. Kuma ga dukkan alamu nasarorin da aka ayyana nasarori ne wanda ya kamata a jihar Zamfara a yi alfahari da su. Za mu je mu ɗan sha ruwa, za mu dawo. Idan mun dawo kuma za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Masu kallon mu, barkamu da dawowa. Profesa, kafin mu je hutun rabin lokaci, kamar yadda muka sanar da masu kallo cewa kai ne profesa na farko da ka fara jagorancin wannan hukuma. Ka san karatu daga na ƙasa har kawowa mataki na sama. Yaya ka ga matakin ilimi yake a jihar Zamfara daga lokacin da ka fara jagoranci kawo yau?
To, alhamdulillahi, za a iya cewa an samu sauyi daban-daban. Duk da yake ba zan iya zama alƙalin kaina ba. Amma ko daga 'yan bayanan da na fara zakkuwa yanzu, masu saurare za su san cewa insha Allahu da kuma ganin cewa an samu ci gaba ta fannin ilimi tun daga shekarar da ta gabata zakkuwa yanzu, insha Allah. Tun daga samar da azuzuwan karatu, samar da matallafa koyon karatu, da kuma sauye-sauye, da kuma kula da su malamanmu domin gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Ina tuna lokacin farko da na yi, a cikin jawabina, na ce wannan lokacin insha Allahu wannan hukuma za ta bai da hankali sosai gurin kula da malamanta. Domin a iya yanzu ina iya cewa mun samu azuzuwa da dama, duk da yake abin yana tafiya ne daki-daki, kuma akwai tsarin da za a sake samar da azuzuwan koyar da karatu ga ɗalibai a duk faɗin wannan jiha tamu. Me za mu yi? To su kuma malamanmu ya kamata a ƙarfafa musu domin su samu ƙwarin gwiwa da za su gudanar da aikinsu yadda ya kamata. Muna da ƙuduri in Allah ya yarda, a ƙarƙashin wannan ƙuduri na shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal, wanda har ya sa aka ayyana dokar ta ɓaci a kan fannin ilimi, ganin cewa aƙallan karantarwa ta zama abin sha'awa ga kowa. Tunda kamar yanzu da muka ɗauka, za ka ga wasu mutane sun ɗauki karantarwa ba kamar aiki ba. Abu ne wanda mutum zai fara kafin ya samu aiki. To insha Allahu za ta zama abin ƙayatarwa ta yadda kowa zai so ya zo ya koya. Fannin malamai mun zauna mun dubi. Akwai malamai waɗanda an tura su makaranta sun je sun ƙaro ilimi, amma kuma ba a samu aka ƙara musu girma ba. Akwai malamai waɗanda shekarun da suka yi na aiki ya kamata a ce ana yi musu ƙarin girma, wato promotion, ba a yi musu ba. Ta wace hanya za mu bi? Muka sa kwamiti wanda zai zauna ya zo ya dibi kowane malami, kowace local government, waɗanda suka cancanci a yi musu promotion. In ma guda uku ne ya kamata a yi maka a baya ba a yi maka ba duka, yanzu nan a ɗauko a yi maka ba tare da ka san wani ba, ba tare da ka san kowa ba. Abin da kawai muka ce wanda wanki ba shi daga wajen mu ba ne. Wannan cika APA form ɗin, performance evaluation form, za ka karɓe shi a 2,000 ka zo ka cika, kwamiti zai zo ya dibi duka takardunka kuma za a yi musu promotion insha Allah ba tare da wata doka ba. Kuma alhamdulillah kwamiti ma ya yi aikin shi. Kusan iya yanzu ina iya cewa an yi ma ɗaliban malamai promotion mutum 2,980 wayanda aka yi ma a wannan shekara 2024. Wannan ya haɗa ne da malamai 2,150 waɗanda an riga an yi musu tun kwanakin baya. Shi ya ba mu kusan 5,130 kenan malamai waɗanda aka yi ma ƙarin girma.
Duk daga shigowarka.
Shigowata. Abu guda ya rage yanzu shine ka san harkar kuɗi dole sai mai daraja gwamna ya sani.
Ya sani, eh.
An kammala promotion ɗin nan, za a kai ma masu sashen kuɗi su kuma, tunda sai sun buga su ga idan daga wanga mataki zuwa wanga mataki ƙarin albashi nawa ne ya ƙaru da ya samu. Idan suka yi shi, za a zo a hitar da shi gaba ɗaya, sannan mu gabatar da mai daraja gwamna.
Idan ya ba da approval, insha Allah za a yi implementing din shi ta yadda za su gan shi kuma financially Allah da an ƙara albashinsu.
Insha Wannan gaba ta cika shekara guda ta mai daraja gwamna, ya yi albishir ga ma'aikata kuma ya tabbatu. Yaya gehen malamai yake?
To, alhamdulillah, da zan ɗauko wayata in gwada maka alert na albashin malamai, da za ka yarda da ni cewa aƙalla babu malamin da ya kasa samun 30,000.
Masha Allah.
Ko da muka zo, akwai malamin da yana ansar 7,000, akwai mai amsar 10,000, wani 11,000. To amma ga tun daga yau da aka fara soma biyan wannan albashi, babu malamin da ya kasa amsar 30,000 a matsayin albashin shi.
Duk a faɗin jihar Zamfara.
Duka faɗin jihar Zamfara.
Idan ba zan mance ba, muna da makarantu na specialist ko kuma wanda aka iya kira na orphan. Ban mancewa wata rana ka ziyarci wata makaranta ta mata ta marayu.
Da Takarima.
Dr. Karima. Kuma na ga ƙwarin gwiwa da ka ba malamai.
Sosai.
Daga lokacin da ka ba da wannan shawarwari, ya ka ga haɓasa na ainihin su malamai masu karantarwa?
Alhamdulillah, shi ilimi idan kana so ya ci gaba, na farko sai ka ba shi malami ƙwarin gwiwa. Idan kana da aji da ya komi, idan ba ka da ƙwararren malami, to duka ba za ka cimma abin da ake son cimma ba. Na yi magana, ba za mu zauna ne a ofis zaune ba. Za mu zagaya ne mu ga yanayin da kowace makaranta take ciki, mu ga ina ne ya kamata su gyara ko a gyara musu, ina ne suke yin daidai, kuma ya za a yi a ƙarfafa musu. Na samu labarin wannan makaranta ta Dr. Karima game da hazaƙa shi headmaster din da kuma wasu tsare-tsare da ya fitowa da su na competition sanitation a makarantar. Na ce to ya kamata in je in ganin ma idona. Kuma na je na gani, abin ya burge ni. Kusan in ce har sai da na yi hawaye a lokacin da na shiga ziyarci makarantar. Wasu wurare za ka ga malamai ko headmaster, ga headmaster yana da ƙwazo, wasu malamai suna zaune ba su ko shiga aji. Na shiga wata makaranta, ban son in ambaci sunan makarantar. Ga headmaster yana ƙoƙarin malaman su zo aji, ga ɗalibai a cikin aji zaune, ba su ma san menene darasin da za su yi na gaba. Ana tambayar su wani malami suka za su dace, malami guda ɗaya ya shigo, babu timetable, ba komai, ba komai. Amma wannan makaranta, shi shugaban makarantar ya yi tsari sosai, kuma yadda na gani suna tafiya tare da malaman ya nuna cewa lalle akwai
Hamasa tare da shi.
Sosai kuwa. Ɗaliban ma haka kansu, tunda ɗalibai za ka ga yaro suna za su tarbe ka, ya yi maka magana da Hausa, ya yi maka magana da Turanci, ga hazaƙa, ga komi, kuma ga an koya musu tsafta. Abin ya ƙayatar da ni, shi yasa har bayan na gama da na koma wata rana na gayyace shi tare da wasu shugabannin makarantun ne wanda na ziyarta domin in ce musu na gode. Na ɗauki, akwai tablet wanda na ɗauka na ba su domin yabawa, ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Ƙara musu ƙwarin gwiwa.
Kuma insha Allah za mu ci gaba da haka, za mu ci gaba da ziyartar makarantun ne, ziyarar ba zata ba tare da ka sani ba. Mu je aka ziyarce su, mu ga wani halin da suke ciki, waɗanda ba su yi daidai ba kuma za a hukuntar da su in Allah ya yarda.
Masha Allah. Prof, ka zo daidai lokacin da ilimi ka buƙata agaji a gehen firamare, kuma akwai waɗanda su masu buƙata ta musamman, su ma suna da makarantu wanda sukan yi karatu ta nan. Wani hoɓɓasa aka yi musu don inganta su?
Kuma private school kenan?
A'a, makarantu na akwai firamare na masu buƙata na musakai,
Okay,
na specialist.
Alhamdulillah, kamar yadda na ce ba mu ba inda muka bari.
Tun daga mataki na farko na ECCDE har zuwa mataki na biyu na tsakiya, wato primary school kenan. Wannan hukuma tana kula har da JSS, junior ƙaramar secondary kenan. Muna da makaranta a nan Gusau, kuma muna da wata a Gumi, kuma akwai a Ƙauran Namoda, wanda yake insha Allah akwai tsare-tsare na yadda za mu yi mu ƙara inganta su. Bayan wannan akwai samar da ingantaccen ilimi a wannan zamani. Akwai tsari wanda ake gani, a'a, ba wai a ware ɗalibai masu special need ba, masu kamar wata buƙatu Na musamman ba, a'a.
Masu buƙatu ta musamman.
Ya za a yi ya zama inclusive, kowane su zamanto suna
daidai
da su kuma waɗanda ake
kallo masu lafiya.
Duka waɗannan akwai tsare-tsare insha Allah.
Masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya. Idan Allah ya kaddare mu da dawowa, za mu shiga cikin wato wani tsari ita wannan hukuma take da shi game da abin da ya shafi ma'aikatanta, da kuma yadda ya zo ya samu su ma'aikata na ita wannan hukuma. Mun dawo insha Allah za mu ɗora. Masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Mun ɗan sha ruwa mun dawo, za mu kuma ɗora daga inda muka tsaya. Prof, tun a baya na yi bayani akan za mu zo mu ji ita wannan hukuma da kuma ya ka tarar da ma'aikatan da kuma ya goyon bayan su wurin gudanar da ayyukanka suke. Saboda na san kana da daraktoci da abokan aiki daga hukumar, yaya mu'amalarka take da su daga zuwanka?
Alhamdulillah, tun ranar da na zo ranar farko, a cikin jawabina na yi musu jawabi cewa za mu yi aiki ne a matsayin family guda. Kuma tun wannan ranar, alhamdulillah, ina samun cikakken goyon baya daga wurinsu wurin gudanar da aiki. Ina tuna akwai ranar da muka je Gold City FM. A ranar muka biya wurin shi mai girma kwamishina na sadarwa na Information.
na information.
Yana fitowa ya ga mu, ya ce, "Ah, shin kai duk da ma'aikatar haka yawo gaba ɗaya?" Ce to ai shi ya nuna cewa akwai Cordial relationship akwai tsakanin mu da su.
akwai cordial relationship.
To alhamdulillah muna aiki yadda ya kamata, kuma ko yanzu za ka ga ina tare da tawagar daraktoci na da sauransu.
Ƙwarai da gaske.
Duka sun rako ni. To wannan ya ta'allaka ne da irin kyakkyawar hulɗa da muke da ita. Domin me? Dukkanmu mun sa abu guda ne gaba. Shine ya za mu yi mu ciyar da wannan hukuma a gaba. Ya za mu yi mu samu mu ciyar da ilimi a wannan jiha a gaba. Ta yadda idan gobe aka waiwaya za a yi cewa lallai yanzu ilimi ya inganta fiye da yadda muka tarar da shi. To alhamdulillah, kuma a ko da yaushe muna aiki tare, muna kamar 'yan uwan juna, domin ciyar da ilimi a wannan jiha tamu. Insha Allah.
Na'am. Prof, game da abin da ya shahi gudunmuwa da aka samu daga wasu ɓangarora ko wasu sassa na duniya, ya alaƙa wannan ma'aikata take da hukumar UNICEF?
To alhamdulillah, kafin in je ga alaƙar mu da UNICEF, ina son in ƙara bayani game da alaƙar mu da ita hukumar UBEC ta ƙasa.
Ƙasa.
'Yan kwanakin baya da suka wuce, bayan wannan aiki da muka gani na Bezza wanda yake an kusa kammala shi, akwai ayyuka waɗanda ake baiwa kowace shekara, abin da ake kira matching grant. Gwamnatin jiha za ta ba da nata kaso, sannan ita UBEC za ta ba da nata kaso. Gwamnatin jiha ta ba da 1.3 billion, sannan kuma ita ma UBEC sun ba da 1.3 billion. Yanzu haka duka tsarin ayyukan suna nan, amma in Allah ya yarda bayan sallar nan za a rarraba su domin gina sabbin makarantun ne da kuma sabunta, gina sabbin azuzuwa da kuma sabunta su. Insha Allah duk daga wannan hukuma ta
Duk cikin goyon bayan da mai daraja gwamna ka ba ita wannan hukuma.
Ita wannan hukuma ta mu. Kusa in ce akwai jihohin da har yanzu su wancan ba su assessing wancan grant nasu ba, saboda ba su iya ba da wannan kason da ya kamata A bayar.
Ya kamata a ba da.
Suna tun aji. Amma farkon hawan mai daraja gwamna, abin da ya shi ne tun shekarar da ta gabata ya ba da nashi kaso 1.3 billion. Muka zo muka yi tsare-tsaren da za ya kamata a yi. Muka je suka kira mu, muka zauna, muka yi defending duk action plan ɗinmu da muka zayyana. Sannan kuma muka je muka yi signing agreement, suka kira bankunan mu, muka je muka aka samu sannan su ma sun ba da nasu kaso. Kuma insha Allahu nan zuwa bayan sallar nan za a rarraba waɗannan ayyukan. Bayan shi kuma akwai duka tallafin da suke bamu na kusa gudanar da continuous quality assurance na ziyartar makarantun da dubi yadda malamai ke gudanar da aikinsu. Akwai tallafi na samar da masunan hawa ga su ma'aikatan namu. Akwai kuma samar da masunan hawa ga su kuma ma'aikatanmu na physical planning, wannan project da ake domin su hau su je su dubi wani yanayin project ɗin suke, duka an tanadar da shi. Akwai kuma tallafi da ake bayarwa na akan makarantun ne na wasanni, a samar da wasanni tun daga volleyball, football da sauransu.
Sport dai.
Sports gaba ɗaya. Satin da ya gabata ma, wannan hukuma tamu, ɗalibanmu sun tafi wata gasar ƙwallon ƙafa da aka yi a Katsina, inda ma suka zo na biyu.
Na biyu. Daga jihar Zamfara.
Daga jihar Zamfara. Sai ita UNICEF, daga baya ita wannan muna da kyakkyawan alaƙa da su UNICEF, inda suna ba mu tallafi sosai. Kamar yadda na riga dai na ambata, akwai samar da littattafai 2,075,937, waɗanda lokaci ɗaya aka raba su da su waɗannan littattafan da ita UBEC suka bayar. Mai girma gwamna shi ya ƙaddamar da wannan bikin, kuma an rarraba su duka makarantun ne. Akwai rediyo wanda aka raba wa communities 2,210 domin saurare irin waɗanga programs da ake yi, suna iya buɗe su saurara. Rediyo ɗin kana iya winding ɗin shi, yana amfani da solar, kuma kana iya sa hannu a wana shi domin ya caji. Akwai safety kits duka wanda aka raba makarantun ne, duk daga su hukumar UNICEF ɗin. Akwai kuma solar panels da kuma inverters da batteries wanda aka raba duk lokaci guda lokacin da mai daraja gwamna ya ƙaddamar da wannan biki. Akwai wani tsari ko mai muhimmanci wanda ita hukumar UNICEF suke ƙoƙarin su tanadar muna, ana kiran shi Teacher Management Information System. Wannan tsari shine ta yadda yanzu duk inda na je aka tambaye ni malami nawa nake da shi a jihar Zamfara, da na buɗe wannan dashboard ɗin zan iya adadin ko malami nawa muke da su, malami nawa ne ke karantar da lissafi, sannan malami nawa ne ga kowace makaranta, yaushe aka ɗauke shi, yaushe zai yi ritaya.
samun ga adadin
Duk waɗanga bayanai duk zai iya samu suna kan. Insha Allah an ma fara su, an fara ɗaukar wannan data ɗin. Insha Allah duka da taimakon su UNICEF.
UNICEF.
Sannan kuma bayan wannan akwai training da horaswa da suka ba su malamanmu. Akwai wanda aka yi akan ECCD na yadda za a ƙara ma malaman ƙarfin ƙwarin gwiwa domin su koyar da ɗalibai a makarantun nasu da dai sauransu.
Na'am.
Duka suna nan. Akwai abin da kuma muka yi na out of school children, su ma suna nan suna iya nasu ƙoƙari. Satin da ya gabata an ma yi stakeholders meeting, duk masu ruwa da tsaki, ta yadda za a zo a zauna a ga ya za a yi a rage waɗanda yaran masu gararan ba Kan hanya.
kan hanya.
Ya zamanto cewa an mai da su makaranta, sun samu ilimin da ya kamata.
Ingantacce.
Ingantacce. Insha Allah duk waɗannan
suna cikin tsare-tsaren ita UNICEF.
Insha Allah.
Na'am. To Prof, gashi kuna ta faɗaɗa ilimi da kuma inganta shi. Wane tsari kuke da shi game da abin da ya shahi makarantun da aka gina sababbi da kuma ɗaukar malamai sababbi? Akwai wani shiri da aka yi na ƙara malamai?
Eh, ga yanzu tsarin da muka yi shine mu zaƙulo su waɗannan malamai daga makarantun da muke da su a halin yanzu domin mu fara da su. Sati 3 da suka gabata na yi zama da shi mai girma gwamna, na mishi bayani akan buƙatar ƙarin malamai, domin akwai waɗanda suka rasu, akwai waɗanda sun yi lokacin ritaya su yayi. Kusan yanzu muna da malamai kusan 1,800, wasu sun rasu, wasu sun yi ritaya, sun ajiye aiki. To kuma akwai buƙatar cika wannan giɓin kuma a ƙara da wasu. To insha Allah wannan tsari yana nan kan layi. Insha Allahu da zarar muka gama kammala duka waɗannan buƙatocin, za a gabatar da shi mai girma gwamna domin ya ba da dama a ci gaba da ɗaukar
sababbin ma'aikata.
Insha Allah.
Masha Allah. Ban sani ba, abu na ƙarshe, ko akwai wani saƙo da za ka isa zuwa ga malamai da uwayen yara da su yara game da abin da ya shahi shi ilimi a daidai wannan zamani ko kuma wannan lokaci?
Saƙona ko in ce yana da yawa, amma zan ɗan Taƙaita.
taƙaita.
Tun daga su malamai in fara da su. Ina son, jiya na yi magana zai musu albishir. To albishir ɗin ya fara, sun fara gani tun yanzu. Mai daraja gwamna, a ƙudurin shi na inganta ilimi a wannan jiha, ya tabbatar da wannan ba zai samu ba sai da inganta yanayin aikin malamai. Kuma insha Allahu yana a kan gaba, kuma za a ci gaba da yin haka in Allah ya yarda. Ɗalibai kuma insha Allahu ilimi zai inganta a wannan jiha. Akwai biya ma ɗalibai kuɗin jarabawa ta, I mean, ta ƙasa, National Common Entrance, wadda aka gama. Mai girma gwamna ya ɗauki nauyin wannan. Sannan kuma za a ci gaba da ɗaukar nauyin wannan. Makarantun nan mu in Allah ya yarda akwai tsari na samar da isasshen kujeri na zama. Bayan ma wanga ayyukan da BESDA ke yi ko kuma UBEC ko UNICEF da mi, yanzu haka suna nan, approval kawai muke jira na gwamna. Insha Allah za a tanadar da wayannan isasshen kujeri, isasshen littafai. Wayannan matallafa koyarwa, alli ne, duster ce da mi da duk abubuwan da makarantun ne ke buƙata. Akwai tsari na homegrown feeding wanda gwamnatin tarayya ke ɗaukar nauyi, aji ɗaya, biyu zuwa uku. To, mun yi magana kuma mai daraja gwamna ya ce a zo da kasafi na mu kuma ɗalibanmu daga aji huɗu, aji biyar zuwa aji shida domin yi wa ita kuma gwamnatin jihar ta ɗauki nauyinsu su kuma in Allah ya yarda. Iyayen yara, saƙona gare su shine su yi haƙuri da duk yanayin da ake ciki, su kai yaransu makaranta.
Ba wanga yanayi da muke ciki ba yanzu, ko a can da kowa ya san ilimi ba abu ne mai sauƙi ba, kuma ba abu ne wanda za ka ga ribar shi ba yanzu sai zuwa gaba. Da akwai lokaci da zan iya bayanin yadda ni na tsinci kaina a lokacin da nake makaranta. Wallahi wasu ba za su yadda ba. To amma ka ga wannan ba wani kowa ya sani ba yanzu, ya wuce, ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
Duk yadda suke gani su daure su tura yaransu makaranta, insha Allahu amfanin shi na gaba.
Na gaba.
Kafin in rufe, ina son in miƙa saƙo ga su kuma iyayenmu, iyayen ƙasa da kuma iyayen al'umma. Samar da ilimi bai ɗaya a wannan ƙasa tamu ba abu ne wanda ya shafi hukuma ɗaya ba, abu ne wanda ya shafi kowa da kowa. Muna da makarantun ne, za ka ga makarantun nan wasu an je an, wasu sun kwashe saboda siyasa, wasu kuma saboda isa. Wasu sun gina shaguna, wasu sun yi gidaje saboda isa. Wasu kuma za ka ga an makaranta a isko ta tana zaune lahiya talau, a je a kware saboda biyan buƙatar su. Wata kuma za ka ga iska ne ya ɗan tada wani kwano, maimakon a matsayin community su zo su yi ƙoƙari su gyara, sai ka ga an zo an da kwashe makarantar ne, an je an sayar. To ina son su sani idan suka kwashe gobe ina yaran su za su zo su zauna a koya musu karatu? Shi ha consequences na rashin ilimi ko kuma amfanin ilimi ba abu ne wanda za a gani ba sai Sai gaba.
Sai gaba.
Yanzu duk waɗannan abubuwan da muke fuskanta ga wanga halin da muke ciki, ga 'yan uwanmu na waɗannan hilanin daji waɗanda ga lokacin da an ɗauki karatunsu ba bakin komai ba, an yi tabbatinsu suna ta yanzu ga mu nan we are paying the price. Da Allah su taimaka mana, shi wannan aiki, aiki ba namu ɗaya ba ne, na kowa da kowa ne. Su kula mana da makarantun da mu domin mu samu ƙwarin da za mu ƙara gina musu wasu, kuma idan sun ma lalace a gyara. Wannan shi a saƙona zuwa ga al'umma baki ɗaya.
Na'am. Masu kallon mu, mun ji tattaunawar mu da Professor Nasiru Garba Anka, kuma wato Makaman Sokoto ta Kudu. Mun ji yadda ya ɗauko bayani game da abin da shafi ilimin bai ɗaya na jihar Zamfara, da kuma lokacin da ya zo da yadda ya sami wurin da halin da wurin yake ciki yanzu. Kuma ya nuna gamsuwar shi 100% game da abokan aikin shi, wato daraktocin shi, wanda yake yanzu haka muna tare da su a daidai wannan lokaci a nan ɗakin muna wato yaɗa muku shirarruwan mu. Kamar yadda aka sani, muna tare da Director Physical Planning Aliyu Abdullahi Anka, muna nan tare da shi a nan wannan ɗaki namu. Haka kuma muna tare da Director Social Mobilization Aliyu Dan Maliki, shi ma muna nan tare da shi. Haka kuma akwai Director Special Program Nasiru Muhammad Anka, shi ma muna nan tare da shi. Haka kuma akwai Director JSS Musa Almu, shi ma muna nan tare da shi. Haka kuma muna tare da Bilyaminu Wakka Moriki, Jarman Moriki, shi ma muna nan tare da shi. Akwai kuma wato Bashiru Mai Hoto, wanda yake shi ma muna tare da shi, kuma ya daɗe yana gwagwarmaya cikin aikin hoto, musamman mu'amala shi da ita wannan hukuma. Haka kuma muna tare da Director Admin Aminu Musa Kanoma, wanda yake shi ma wato ɗaya daga cikin matasa jarumai ne a cikin wannan jiha ta Zamfara, kuma ya ba da gudunmawa ƙwarai da gaske a wannan hukuma. Sannan muna tare da Director Academic Services Garba Abdullahi, shi ma yana cikin waɗanda suka daɗe suna ba da gudunmawa domin ganin ilimi ya kai matakin da yake. Haka kuma akwai wato shugaban 'yan jaridu na jihar Zamfara, wanda yake shine jami'in hulɗa da jama'a na wannan hukuma, kuma jajirtacce ne domin ganin ita wannan hukuma ta samu ci gaba. Duk inda ka haɗu da shi zai baka labarin UBE ne da kuma halin da take ciki.
Haka kuma muna tare da Director Finance nasu, wato Bello Shi'itu Bungudu, kuma Turakin Bungudu. Muna nan tare da shi domin rako shi Professor zuwa wannan ɗaki namu na watsa muku labarai da kuma wato gabatar da shirarruwanmu. Musamman wannan shiri ne da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, ya ɗauki nauyin kawo muku a ƙarƙashin gwamnatin shi, domin kusan hanyoyi da aka bi domin ceto wannan jiha daga halin da aka same ta a shekaru da dama da suka gabata. Kuma mun ji nasarorin da aka samu gehen ilimi, har ya kai ga sama gehen ilimi dokar ta ɓaci. Mai daraja gwamna ya yi ƙoƙari domin wato biyo hanyoyin da za a ga cewa 'ya'yan talakawa na jihar Zamfara kowa ya samu ilimi daidai da ɗan mai arziki. A madadin mai gidan gidan nan, Malam Bashir Sanda Gusau, da kuma janar manaja namu Ibrahim Sani Gusau, da abokan aikinmu Nasiru Ahmad da kuma Shamsuddin Yusuf, sai babban editan mu Malam Ibrahim Abdulmalik, sai ni da na jagoranci wannan shiri, Nafi'u Ali Gusau, nake maku ban kwana sai wani sati idan Allah ya kai mu, za mu kawo muku wani ci gaba da aka samu a cikin shekara ɗaya a cikin wannan shiri namu na ceton al'ummar jihar Zamfara, wanda mai daraja gwamna ya ɗauki nauyin kawo muku. Wassalam.
Sabon shiri, sabon zance, sabuwar muhibba. Jam'iyyar mu PDP ne ma ita ce sawaba. A yanzu Zamfarawan birni ƙauye sai mun yi.